Zan sha wahala, zan je in yi aiki tun ba a biya na, aka zo aka fara biya na. Zan wuni tun daga safe har yamma, wani lokaci ma ba za ka ci abinci ba, za ka shiga jejin can ka sha wahala. Sunana Maryam, kuma ni 'yar Jos ce. A nan na yi karatuna, a nan na girma, har kuma na zo na fara fim. Eh to, gaskiya tun ina ƙarama na taso da haka. Abin yana burge ni sosai. To, sai na ce ni ma dai gaskiya ya kamata a ce na shiga harkar fim. Da farko dai gaskiya na bi gurare da yawa akan ina so in fara harkar fim. Na je kamfanonuwa da dama. So to daga baya kuma sai na zo na samu daraktan 3SP. Na ce mai ina so na dawo kamfanin 3SP da zama. Sannan a nan na zo na fara fim har aka sani. Gaskiya ba zan iya riƙewa ba, amma dai na san dai fim ɗin da aka fi sani na a 3SP akwai fina-finan da muka yi na gidan TV. Bayan nan muka zo muka yi Angon Sambisa, na biyu kuma kafin nan muka zo muka yi Shalele. Gaskiya cikin zuciyata na fi son Shalele, saboda shi ne fim na farko wanda ni ce na ja fim ɗin. Eh to, wani ne guda ɗaya wanda na ce ma Yamu idan har yana sona da gaske ya sha guba a kaina. Kuma wasa nake mai, sai na ga ya sha da gasken. Sai a zuciyata na fara tunanin to da gasken za a iya samun saurayi irin haka ya sha guba akan soyayyar mace. Gaskiya wannan role ɗin shi ne ya fi burge ni. Ina da shi gaskiya. Ina so ya zama da cewa duk inda zan je an sani. Already dai a yanzu ma dai an sani. So to amma ina so in yi fina-finan da suka fi haka yawa gaskiya. Saboda ina so in ga na yi fim masu tarin yawa sosai. Gaskiya mutum biyu ne. Daga Jamila na Gudu sai Gabon. Su ne wa'innan biyun da na fi gani. Sannan kuma kafin na fara su na fi ganin acting ɗinsu har na ji ina sha'awar in fara fim. Daga Ali Nuhu sai Adam A. Zango. Suna matuƙar burge ni sosai, sai Abba El Mustapha. Suna matuƙar burge ni sosai sosai. A taƙaice za su iya kaiwa 15 ko kuma su fi. Eh gaskiya ni duka ina jin daɗi. Saboda kawai idan na zo yin aiki ina yin aiki ne. Babu wani wanda zan gan shi in ce wai ya mun kwarjini zan kasa aiki, a'a. Kawai ina jin daɗi da duk wanda nake aiki tare da su. Gaskiya ranar da zan fara gabana yana ta faɗuwa. Ina ta tunanin zan iya ko kuma ba zan iya ba. To inda suke tare da ni sai suka ƙarfafa min gwiwa da cewa in zan yi kar in ga cewa akwai wani a kusa da ni. Kawai in yi abin da ya kamata. To tun daga ranar kuma shikenan sai na zo na saba. Eh gaskiya ta wani ɓangaren na samu matsala sabida akwai waɗanda suka ce gaskiya su basa son in yi fim sabida suna ganin 'yan fim ai ba su da kamun kai, ba zan kuma yi aure ba. So to amma alhamdulillahi mamana da babana sun yarda da haka. To su ma a hankali har suka zo suka saba. Insha Allahu very soon zan yi in Allah ya yarda. Eh gaskiya abu biyu ne. Abu na farko shine ina da a me yake da suna saƙo da nake so na isar. Abu na biyu kuma na ɗauke shi sana'a ne. Sabida zan sha wahala, zan je in yi aiki tun ba a biya na, aka zo aka fara biya na. Zan wuni tun daga safe har yamma, wani lokaci ma ba za ka ci abinci ba, za ka shiga jejin can ka sha wahala. Gaskiya ni na ɗauke shi a matsayin sana'a ne. Taliya. Ni na fi son taliya gaskiya. Na fi son atamfa sai abaya. Gaskiya na fi son ja da baƙi. Eh akwai Mijin Uwa, akwai Shalele, akwai Darasi, akwai Angon Sambisa kamar yadda na faɗa, sannan da sauransu sabida wasu sunayensu ya ɗan kwanta mun. Eh to abin da zan faɗa a nan shine Duk wata yarinya ko kuma wani da zai shigo ya san cewa zai yi sana'a ne, saboda akwai waɗanda idan za su shigo fim ba wai suna shiga shi ba ne don sana'a. A'a, sai dai kawai suna son ɗaukaka. In sun ga waccan tana da kuɗi, su ma suna jin ai in suka shigo harkar fim za su samu kuɗi. To idan duk yadda ka zo da ita, da ita za ta karɓe ka. Amma ni ina ganin cewa idan kika ɗauke ta a matsayin sana'a, to da gaske sana'a ce za ta riƙe ki, kuma fim tana da rufin asiri kuma tana da alfarma. To idan har kika ɗauke ta da a matsayin sana'a, to haka za ta ɗauke ki. Idan kika ɗauke ta a matsayin shashanci, to haka za ta ɗauke ki. Shine.